Taslim kashi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda ku gaisa, daga nan ma sai mu raka ku ko? Ɗakin su ta yi don ta kira Fatima. Ibrahim ya kalli Yusra da ta sunkuyar da kai ta ki ɗagowa tun daga ya shigo. Yusra ɗagowa ta yi ta kalle shi ba tare da ta amsa masa ba. Miƙo min jakar in riƙe miki. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Don na ga alamar ba kya son ki ɗauka ko? Ka bar shi zan ɗauka. A'a, kawo dai. Ya wuce yana ƙoƙarin ɗaukar jakar. Ita ma ta kai hannuwa za ta ɗauka, hannuwansu duka haɗuwa yayi a guri ɗaya. Fatima ta ji wani kalan shock, shi ma hakan ya ji. Saurin janye hannuwanta ta yi a daidai lokacin da su Taslim ɗin suka fito daga ɗakin. Ɗaukar jakar yayi ya riƙe, Fatima ta ƙaraso wajensu ta gaishe da Ibrahim ya amsa. Suka yi waje gaba ɗaya, Ibrahim da Taslim a gaba, Fatima da Yusra a baya. A haka suka ƙarasa wajen da suka yi fakin, suka yi musu sallama suka tafi. Taslim juyawa ta yi ta kalli Fatima da ta bi motarsu da kallo. Sista, kin ga kyawun Yusra kuwa? Har kike cewa fa fari kawai tafi ne. Murmushi Fatima ta yi, bata fi ki wani kyau ba fa, ke kike ganin kyawunta, amma kan ba wai ta fi ki kyau ba ne. Ai ku wallahi ta fi ni kyau. Ga ta da natsuwa da kunya wallahi. Taslim ta ce, ai kuwa dai ba laifi tana da kunya, ni wallahi haka kawai ma nake jin tana ban tausayi. Daga ni ba babu ruwanta, ai na ɗauka ma irin kanta zai rinka hayaƙi ɗin nan, in gyara mata zama. Sai na ga ashe ma Saliha ce. Kai anti, yanzu sai a ce ita ce uwar gida, ai ta yi ƙanƙanta wallahi. Kamata yayi a ce ke ce uwar gida, ita amarya. Gaskiya ki ce wa Ibrahim a ɗaga nashi da ita, a fara ɗaurawa da ke. In ya so daga baya sai a ɗaura nasu. A'a sista, an kusa bikin fa, kike zancen in ce a fara ɗaurawa da ni. Haka ne kuma fa, amma dai ba haka na so ba gaskiya. Yauwa anti, to bari mu yi sallah mu zauna mu yi tunanin dressing ɗin da za mu yi a bikin ko? Ibrahim ko gida ya wuce da Yusra. Ya yi fakin a ƙofar gidansu ya sauko daga mota. Ita ma Yusra ta sauko ta cikin gida. Ibrahim ya ƙarasa gurin abban Yusra da ke alwala. Tsugunawa ya gaishe shi ya amsa. Kun dawo? Eh, mun dawo. Ya su Hajiyar? Suna nan kalau, sun ce wai a gaishe ku. Muna amsawa. Ɗazu mun je da Alhaji, na je na ga gidanku, gidanka. Gaskiya ya yi kyau wallahi, ka yi matuƙar ƙoƙari. Har ma an gama fenti na gani. Masha Allah. Eh, tun satin da ya wuce ma aka gama fenti ɗin. Ai kuwa dai gida ya yi kyau. Yauwa ɗazu muke maganar turawa gidan su yarinyar nan, na je na samu kawu na faɗa masa. Za mu je ranar Asabar insha Allahu. Sai ka faɗa wa yarinyar ta faɗa wa mahaifinta. Ai na faɗa musu, sai dai kan na gaya musu ranar kawai da za ku je. To shikenan, sai ka sanar da su ɗin. Bari in wuce masallaci. Maza kai alwala kar ka rasa jam'i. Dan na ga kamar ma an kusa tayar da sallah. Ya tafi masallaci, Ibrahim ya ɗauki butar yayi alwala shi ma ya nufi masallacin. Izuddin kuwa ana idar da sallar magariba gidansa ya wuce yayi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya ya fito ya nufi gidansu Ibrahim. Ibrahim kuwa ana idar da sallah ya fito daga masallaci ya koma cikin mota ya kira Yusra a waya don su yi sallama. Ki fito zan tafi. Ya katse wayar. Yusra da ita ma bata daɗe da idar da sallah ba, hijabin da ta yi sallah da shi shine a jikinta ta fita gun Ibrahim. Sallama ta yi masa ya amsa, ta jingine a jikin mota. Ni zan tafi gida. Kiran ki nai na ji ko da matsala. Shiru ta yi bata yi magana ba. Shirunki yana nufin ma babu matsala kenan ko? Dagowa ta yi suka haɗa idanuwa ta yi sauri ta ɗauke kanta tana murmushi. Dama alfarma ɗaya nake nema a gurinka. Ina jin ki. Don Allah ka raba mana gida da Anti Taslim. Kallonta ya tsaya yi yana mamakin maganar da ta yi. Saboda me? Haka kawai yaya. A'a, ko mai dalili Yusra, faɗa min. Me yasa kike son a raba muku gida? Ko kishi ne yasa ba za ki iya zama da ita gida ɗaya ba? A'a wallahi kaga ta girme ni nesa ba kusa ba, shi yasa nake so a raba mana gida. Kawai dai idan ta girme ki shikenan sai a raba muku gida. Ki aje batun raba gida a gefen. Gidan duplex ne. Kina ƙasa tana sama, babu ruwan kowa da kowa. Na san halinki, na san halinki, ba za a samu matsala ba. Ki faɗa min inda wata matsala bayan wannan sai ki faɗa min, kin ji? Babu fa yaya. Kin tabbata babu? Eh, to shikenan, ni bari na wuce gida sai mu yi waya. To yaya, ka gaida gida.
Rufe ƙofar motar yayi ya tayar, ita kuma ta koma cikin gida. Minti 15 ne ya ƙarasa da shi gida. Yana fakin, Izuddin na fakin. Elbrahim na kallon shi yayi kamar ma bai gan shi ba. Ya fito daga mota yayi cikin gida. Da gudu Izuddin ya sha gaban shi. Haba abokina, kana so ka ce baka ganni ba ne? Ko kallon sa Elbrahim bai yi ba. Ya bi ta gefen shi ya shiga cikin gida. Izuddin ya bi bayansa, ɓangaren sa ya nufa. Izuddin kuwa yayi cikin gida don ya gaisa da Hajiya. A falo ya same su a zaune suna kallo, sallama ya musu suka amsa. Izuddin, sai yau ka samu shigowa? Abban su Ibrahim ɗin ya ce, eh wallahi Alhaji. Ciki ya ƙarasa ya tsuguna ya gaishe su duka suka amsa. Sai a yanzu ne. A ɗazun na kira shi na ce masa ana shirye-shiryen bikin abokin nashi, ya kasa samun lokaci ya shigo, umman su Ibrahim ɗin take faɗa. Kin kyauta ai, tunda dai gashi ya samu ya shigo da kika kira shi. Kaga ka tsayar da wacce zaka aura ne har yanzu ko shiru? Sai ka ga da ka tsayar da sai haɗa bikin kawai naku a huta duka tare. Gashi abokinka kamar ina tunanin har mata biyu zai aura. Ɗagowa yayi daga sunkuyar da yake yana kallon Alhaji da mamaki a bayyane a fuskarsa. Ko baka san mata biyu zai aura ba ne? Alhaji ya faɗa. Wayan cewa yayi dan kar su gane masani ya ce na sani. Alhaji, shi yasa ma na ƙoƙarta na shigo don ma mu san shirye-shiryen da za mu yi. Bari na je gurinsa don dama zuwa ne na gaishe ku tukunna. A to ka kyauta, cewar Alhaji. Izuddin ya miƙe ɓangaren Elbrahim yana mamakin Elbrahim da auren mata guda biyu shi a yanzu. Shi da ya san ma ba shi da wata budurwa, a ina ma ya samo har mata guda biyu da zai aura a lokaci ɗaya? Shiga falon Ibrahim ɗin yayi ya same shi a zaune yana danne danne a laptop. Sallaman da ya masa kawai da ya amsa, bai ɗago ya kalle shi ba. Rufe laptop ɗin Izuddin yayi. Ibrahim ya ɗago a fusace. Kai malam, lafiya zaka wani rufe min laptop? Mai ma ya kawo ka gidan nan ne? Murmushi Izuddin ya zauna a gabansa. Abokina, na san na yi maka laifi, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Na yi kuskure. I'm sorry, please. Ibrahim kallonsa kawai yake, bai ce masa komai ba. Yana jin shi yana ta zantanci shi kaɗai. Please abokina, ka san gaba ba kyau. Ka tuna you are to throw me out of your house, simple, because ina gaya maka gaskiya. Na sani. Please ka daina tunawa. Riƙo baya da kyau kaji, na roƙe ka. Na ji, ka bani laptop ɗina in ci gaba da abun da nake yi. Ƙara riƙe laptop ɗin yayi sosai. Abokina, yanzu ashe akwai aure za ka yi ma baka faɗa min ba sai da Hajiya ta kira ni ɗazu. Duk abun da na ma a gani na ai ya kamata ma ka faɗa min. Yanzu tunda dai ka ji labari ba shi kenan ba. Wa za ka aura? Hajiyar bata faɗa maka ba? Haba Ibrahim. Are you sounding kamar ma yau ma komai ma bai wuce ba? Komai ya wuce mana. To please ka faɗa min wacce za ka aura. Dan ni na san baka da budurwa. Yusra ce. Wace Yusra? Ya faɗa yana waro ido. Yusra dai cousin ɗinka? Eh, ita. Kai abokina, I'm happy for you. Irin matar da nake so na aura exactly. Allah ya baka. Amma Alhaji ya ce min wai mata biyu zaka aura. Wace ce ɗayar? Baka santa ba. Amma how comes zaka auri mata biyu a lokaci guda? Kai ko me ya maka zafi? Yanda ake tsara rayuwa da mace ɗaya, kai zaka aure har mata biyu? Share shi Ibrahim ɗin yayi, bai kula shi ba. Ganin ma ba amsa zai bashi ba, ya ci gaba da yi masa tambayoyi, yasa ya ce, abokina, ka san me ya kawo ni gurinka kuwa? Apart from apologies. Ban sani ba, sai ka faɗa. Wallahi Allah ya jarabce ni da san Taslim a yau ɗin nan. Duk da wallahi ba da aure nake son ta ba a da, yaudarar ta na yi niyyar yi. Dan gaskiya na fi son in auri mace 'yar shekara 16 zuwa 17 kamar dai Yusra da zaka aura, but yanzu ka san menene ya faru? Yanzu na ji ina son ta kuma zan iya auren ta. Me ya kawo sudden changes ɗin? Ko ganin ta kai? Eh, Ibrahim ya ce. Ganin in ya faɗa wa Ibrahim ɗin irin rashin mutunci da su Taslim suka yi mai, zai iya raina shi ko ya yi masa dariya, ya sa shi mishi ƙarya. Not at all. Kawai dai na tsinci kaina ne da santa da aure a yau ɗin nan. Shi yasa nake so don Allah ka shirya mu nuna mata na yi regret abun da na yi, yanzu na shirya zan aure ta, please. Dariyar rainin hankali Ibrahim ɗin ya yi daga baya kenan Izuddin. Did not I tell you za ka iya regretting abun da kai wa Taslim? Ka ce min ƙarya nake. Ban taɓa faɗa maka Taslim marriage type ba ce, ka ce min wai baki na wari yake, she's eating type. Ko ka manta lokacin da kake gaya min cewa ba marry type ba ne, Eating type ce. Ko ba mu yi haka da kai ba, ka yi tunani da kyau. Ina tunanin za ka iya tunanowa lokacin da aka yi haka da kai. Na sani, but ya wuce. All I need is your help. Ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, kai san yadda za ka yi ka sasanta mu. Gaskiya ni ba zan iya ba. Ka san hanyar gidansu. So baka buƙatan cewa wai sai na shiga maka gaba ka yi wani abu. Kana da phone number ɗinta, za ka iya shawo kanta da kanka, amma kar ka involving ɗina a ciki. And na san Taslim for now ta riga ta ma nisa. No friend, kar ka min baki. Ai na san ma ba san Allah da Annabi kake yi mata ba. Wataƙila ma baka gama samun abun da kake so a wajenta ba, shi yasa ma kuma ka bullo ta nan Izuddin. Na san halinka fa, ya muka yi da kai lokacin Safiya. Na sani, but this time around I'm serious. Ba yaudarar ta zan yi ba. Well, go and fight for yourself. Amma duk abin da za ka yi, kar ka kuskura ka ambaci sunana a ciki. Kuma ba matsala, in na je gidan zan kira ta. Wani preparation kake yi a bikin naka? Dan na san ma kai ustaz ne, ba wai ba wani event da za ka yi. So me da me za a yi? Faɗa min. Ba wani preparation, after ɗaurin aure walima kawai zan yi. Sai Hajiya da ta ce min wai za ta yi Mother's Night. Na ce mata ma ni kan ba zan je ba, ta dage min wai sai na je. In dai za ka yi attending, ai babu matsala, zan ɗau nauyin komai da komai yadda zai zama well organized. Let me rush home. Akwai abin da zan yi. To ba matsala, sai mun yi magana. Ibrahim ya faɗa yana miƙa masa hannuwa suka yi musabaha. Izuddin ya miƙe ya bar ɗakin. Ibrahim ɗin siririn tsaki kawai ya ja kafin nan ka san me ke faruwa. Mun yi auren mu na ga ta inda za ka aure ta. Ya ci gaba da abin da yake. Izuddin na zuwa gida bayan ya yi sallah ya ci abinci, waya sai ya ɗauka ya kira Taslim, yana fara ringing gaban shi ya fara faɗuwa. A daidai lokacin Fatima na kwance a ɗakin tana chatting da mutuniyar tata. Taslim na ɗakin Umma tana taya ta gyaran kayanta, daga wayar ta yi jikinta na rawa don ta riga da ta zata lambar Izud, ta haddace lambar Izuddin a kanta. Hello baby na, don Allah ki saurare ni, akwai maganar da zan yi miki mai muhimmanci. Oh, ɗazun dan kaga mun tafi ba mu ci ubanka ba shine ya ba ka daman kiran wayar Anti Taslim ko? Deep ya kashe wayar jin muryar Fatima, don ba ƙaramin tsoronta yake ji ba, don abun da ta masa ɗazun yasa yake tsoronta sosai ba kaɗan ba. Ya ajiye wayar da zumar bayan minti 30 zai ƙara kira, wataƙila Taslim ba ta kusa ne shi yasa Fatima ta ɗaukar mata waya. Fatima kuwa tana jin ya kashe wayar, dialing numbers ta ta yi a wayarta ta kira shi. Sai da ya ringing sau uku a na huɗu ya ɗauka. Baka so ka ɗaga wayata ne don ka san ma baka da gaskiya ko? And in ka kashe min waya, wallahi yan daba zan sa su kawo ka har gidanmu in aiwatar da abun da na niyya a kanka. Shiru Izuddin ya yi, jikinsa na rawa. Kana ji na? Eh. Ya ce da rawar murya, wallahi ka ƙara kiran Anti Taslim a waya sai na yi maka abun da har ka koma ga mahaliccinka ba za ka taɓa manta ba. Me kuma kake nema a gurinta? This should be the first and last time da za ka ƙara nuna ma ka ma taɓa haɗuwa da ita a rayuwarka. In kunne ya ji to jiki ya tsira, lalataccen banza, lalataccen wofi, ɗan akuya. Ta kashe wayar tana huci. Izuddin na jin ta kashe wayar kawai yayi sauri ya kashe wayar gaba ɗaya. Wai azaba, wannan ba ƙaramar masifaffiya ba ce, ‘yar iska kawai. Ya faɗi haka yana haɗa wani uban gumi kamar ma ya haɗe kunama. Kamar ma ya haɗe kunama. Gabansa kuma na tsananta faɗuwa lokacin da fargaba. Wai me ke shirin faruwa da ni ne? Ya tambayi kanshi tare da kwarma wani uban ihu wanda yake nema a kawo masa agaji a lokacin. Lokaci guda kuma ya fashe da wani kuka wanda ba mu san dalilin wannan kukan nashi ba. Ba zan ƙara kiran ba, amma zan san yadda muka haɗu, don na san Taslim na sona, ba zan sha wuyan shawo kanta ba. Taslim shigowa ɗakin su ta yi bayan ta gama taya Umma gyara, ta zo ta samu Fatima na jijjiga kai tana huci. Ke kuma lafiya, ke da waye? Ni da ɗan akuya Izuddin. Ban gane ba, kiran ke a waya ko na zana mishi da dai sauransu. Kin yi min daidai, ɗan iska. Ko me zai ce min da ya kira wayata? Rabu da shege, har yana da daman ɗin ƙara kiran ki, har yana jin zai iya ƙara kiran wayanki. Wallahi da ɗazun kun bar ni na yi mishi kaciya da sai ya mamanta sunan ki, ballantana har ya tunanin kiran ki a waya. Ba matsala ai, tunda da kin ci ubansa. Yawa, ɗazu ma muna maganar kayan da za mu A kwana tashi babu wuya abban Yusra sun je sun tambaya wa Ibrahim ɗin auren Taslim. An yi komai cikin mutunci da mutunta juna, inda aka sa rana sati 3 bayan aikin Ibrahim ɗin da Yusra. Ko kuma in ce bayan bikin Ibrahim da Yusra. Abban su Taslim dai ba haka ya so ba, ya so Taslim ma ba mai mata ta aura ba, ta yi rayuwarta da mijinta shi kaɗai. La'akari da ya yi da irin halittar Taslim, amma ganin ta gabatar da shi a matsayin wanda za ta aura ya sa ya sanya musu albarka ba tare da ya yi ƙorafi ba. Yau ake kamun Yusra a gidan su Ibrahim, kasancewar filin gidan nasu babba ne, a nan aka yi decoration. Aka ƙawata gurin gwanin ban sha'awa, amarya ta sha kyau ba kaɗan ba, don ma umman su Ibrahim ba ƙaramin gyara ta sa aka yi wa Yusra ba, don abban su Ibrahim ya saki kuɗi sosai ba kaɗan ba. Ɓangaren Ibrahim kuwa siyayya ya yi wa Taslim da Fatima na biki, inda suka nuna jin daɗin su sosai. Kwalliya ma Shida da Fatima suka je suka yi, suka saka wani atamfa ja da baƙi, an yi mishi fitted gown. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Humra da turaren wuta Umma ta saka aka mata daga cikin garin Maiduguri wanda ake haɗawa. Mai uban yawa ta sa aka yi wa Yusra abubuwa da dama irin nasu. Taslim ma ba a barta a baya ba. Kuloli ta siya musu masu tsadan gaske set guda 3. Ta ba wasu Fatima suka kai don ta ce ba ta son zuwa kamo saboda a gidan su Ibrahim za a yi, ba za ta iya zuwa ba, kuma tana kunyar a rinka nuna ta a matsayin amarya da Ibrahim zai aura, don bayan an sa ranar su da Ibrahim ta je ta gaida Hajiyar Ibrahim, haka ta rinka sawa ana kiran danginsa na kusa su zo su ganta, shi yasa ba ta son zuwa. Haka Fatima da Mashida suka dinga ɗugunzuma da uban kaya suka ɗau hanyar gidan su Ibrahim. A ƙofar gida aka sauke su, aka sauko musu da kaya. Suka saka almajirai suka shigar musu da kayan suka bi bayan su. ‘Yan mata suka yi ta wucewa da gani ƙawayen Yusra ne, don duk sa'annin Yusra ne. Girgiza kai Fatima ta rinƙa yi, low class girls ɗin nan yanda suke rawar kai ma su ma sun girma. Kai Habibati, ina laifi, sun yi kyau fa. Kar ma su ɗauka mu ma sa'annin su ne ma, a'a yaushe, ai ido ba mudu ba, ai ya san kima. A haka dai suka karasa falon su Ibrahim da ke cike da mutane. Hajiyar su Ibrahim na zaune a can gefe. Karasa suka yi a gabanta suka zube a ƙasa suka gaishe ta. Ta amsa da fara a fuskarta ta tambaye su ya su Taslim bata zo, suka ce ai bata jin daɗi ne, amma za ta zo gobe. Suka bata sako da Umma da Taslim suka ba wa Yusra, ta amsa tana godiya tare da zabga musu addu'o'i. Suka tambaye ta ina amarya, ta saka aka raka su inda Yusra take. Wani ɓangare aka kai su a gidan, a nan Yusra take zaune da ita da ƙawayenta 'yan ƙwailaye ƙwailaye irin su wata ƙanwata baran kama suna ba. Ana yi mata makeup amma an gama mata goggoro ake naɗa mata a yanzu. Material ne a jikinta, riga da skirt, skirt ɗin daga ƙasa ya ɗan buɗe, purple da flowers ɗin baƙi da aka jejjera a skirt ɗin. Kasancewar ta fara, kayan sun karɓe ta sosai, masha Allah tabarakallah. Sallama suka yi gaba ɗaya 'yan ɗakin suka juya suka amsa, ciki har da Yusra, fuskar ta ɗauke da murmushi. Anti, sa'o'in Yusra ne a ɗakin yasa ta amsa a yangance suka kame a gefen gado. Yauwa amarya kin sha kyau gaskiya, Fatima ta faɗa tana murmushi. Sun koyar da kai ta yi, na gode anti Fatima. Ya anti Taslim bata zo ba? Wallahi ba ta ɗan jin daɗi amma kar ki damu, gobe za ta zo. Allah ya kai mu. Wata mata ce ta leƙo ɗakin. ‘Yan matan amarya ya kamata ku fito haka ana ta jiran ku, kun bar mutane a zaune. Miƙewa ƙawayenta suka yi gaba ɗaya, mai makeup ɗin ta ƙara gyara wa Yusra zaman goggoro. Suka saka Yusra a tsakiya, kallon su amarya ta yi, anti ku zo mu tafi. Kar ki damu za mu biyo ku kin ji? A baya to ta faɗa suka fita daga ɗakin. Mashida kallon Fatima ta yi, Habibati gaskiya Yusra ta yi kyau. Ba laifi kam ta yi kyau. Tashi mu je. ‘Yan mata. Hotuna in mata hotuna in tura wa Anti Taslim, kin san ta ce in yi mata hotuna. Fita suka yi farfajiyar gidan inda aka jejjere kujeru don a zauna. Amarya Yusra na zaune a kujerar amare sai sparkling take kamar master. Gefe ɗaya kuma mai kiɗan asharalle na zuba kiɗa tana ta abubuwa. Gaskiya gurin dai alhamdulillah ya ƙawatu iya ƙawatuwa. Manya-manyan ƙawayen umman su Ibrahim ke taiwa Yusra yayyafin kuɗi, duk da dai ba rawa take ba, tana daga zaune sai sun koyar da kai kawai take yi, da gani ka san kunya take ji. Wani net aka ɗauko mai uban kyau aka rufe ta da shi.
Wata tsohuwa ta zo ta buɗe ta, ta feshe mata turare, aka saki guda. Fatima da Mashida sai bidiyo suke ɗauka a wayarsu. Da ƙyar dai aka bar Yusra ta shiga fili don ta taka rawa, don gaba ɗaya 'yan uwa da abokan arziki rubdugu suka yi mata suna yi mata hoto. Tana shiga filin, Mashida ta buɗe jakarta ta zaro bandil ɗin 20-20 sabbi da 'yan naira 50-50. Guda huɗu ta bawa Fatima, guda biyu ta ɗau guda biyu, suka shiga filin suka fara yi mata leƙi. Yusra da yana kame a guri ɗaya, ko ɗan motsa jikin nan ma ba ta yi. Aka suka yi hotuna da ita, suka ɗauke ta hotuna da dama ita kaɗai, suka yi kuma da ita, kowa ya yi da ita, har filin suka koma gefe gaba ɗaya suka zauna. A haka aka gama kamun, inda aka yi rabon abubuwa masu yawa, don duk yadda wanda ya attending bikin ya samu, har da su agogo mai ɗauke da hoton ango da amarya a jiki, da su jaka da su abubuwa. Su Fatima dai sai da aka kuma ware wasu na musamman aka ba su. Ana kiran sallar magariba aka dakatar da kiɗa, wasu suka tafi domin su yi alwala, su yi sallah, su dawo. A cikin waɗanda suka tafi har da su Fatima, inda direban su Mashida ya zo ya ɗauke su ya tafi da su. Ya fara sauke Fatima a gida, so kuma suka wuce gida. Tana shiga gidan, Umma ta tarar a falo tana yi mata sanu da gida. "Kun dawo?" "Eh." "Ina Mashida?" "Sun wuce gidan." "Umma, hajiyar su Ibrahim ta ce wai a gaishe ki, a miki godiya." "Haba, me abun godiya Umma? Wallahi baki ga yanda kamun ya haɗu ba, bari ma ki gani." Hotuna ta fara nuna mata. Bayan ta gama nuna mata ne ta shiga bidiyo, nan ma ta nuna mata bidiyon da ta ɗauka. "Kai, masha Allah, abu yayi kyau yau, amarya ta yi kyau sosai. Umma, shi yasa nake so ayi organizing na Anti Taslim haka. Ke dai kan ki addu'a Allah ya ara mana tsawon rai da nisan kwana." "Amin Umma. Ina Anti Taslim ne?" "Tana ɗaki, ɗazuma ta karɓo muku ɗinki da za ku sa gobe." Miƙewa ta yi, "Yawa, ta kyauta. Bari na je na gwada in ga ko zai min kyau, don gaskiya gobe so nake na ba da assignment." Ta nufi ɗakin su, ta tura ƙofar dai sallama, Taslim ta amsa, ta ci gaba da wayar da take yi. Ganin haka ne yasa ta ɗauko kayan da take tunanin shine wanda Taslim ɗin ta karɓo, ta zazzage a ƙasa. "Wow, gaskiya ɗinkin nan yayi kyau," tace tana ɗagawa. Sallama Taslim ta yi wa Ibrahim da suka kusa awa ɗaya suna waya. "Sister, aje kayan nan ki zo ki bani labari, kin ji? Na matsu na ƙagu na ji labari." "Anti, bari na gwada miki ɗinki, bari na gwada ɗinki na na zo na baki labarai, domin labari kan kaman ma kaɗan kenan." "A adan Allah zo ki ban labari, an jima kya gwada kayan, wallahi na ƙagu." Kan gado Fatima tawo ta buɗe mata hotunan da ta ɗauki Yusra da shi. Sakin baki ta tamkar wata doluwa tana kallon hotunan. Gaskiya sai Yusra ta yi kyau ba kaɗan ba. Hai, idan Ibrahim da ya ganta ai ji zai ma ya daina sona. "Saboda me?" Fatima ta faɗa tana yatsa fuska. "Ba ki ga kyawunta ba ne wai?" "Daɗi na da ke Fatima son zuciya, ba kya faɗan gaskiya, ke ma kin san ta yi kyau. Ai ba wai na ce ba ta yi kyau ba anti, yanda kuke zuzuta kyawunta ne sai ka ce wata India ba India, dan ma kun ganta fara ko? Gaskiya sun fi dacewa da Ibrahim a kaina." Anti, ni ki kalli bidiyon in je in gwada kayana, don gaskiya goben nan so nake mu tsotse wa jama'a ruwan kai. Kallon bidiyon Taslim ta fara yi, Fatima kuwa hau gwada kayanta. Juyi ta yi a gaban madubi. "Anti, how do I look?" "Beautiful," Taslim ta ce. "Kai anti, ya ɗan ɗame ni daga sama, Allah ya sa ba haka yi wa friend ɗina ba, don kin san tafi ne jiki. Ai kin san yana da mejo ɗinta. Daga kin gani dai daidai jikinta ya mata." Ɗagawa ta yi ta gani, gaskiya ne wannan dai kan daidai ita ne. "Anti, wallahi so nake gobe mu haɗu. A yi mini makeup na tashi hankalin yadda za a ɗauka ke ce amarya." "Ki je ki da wani zance dan Allah. Ta ya za a ɗauka ne ce amarya? Wallahi light makeup zan yi, ni ba wani makeup ɗin da zan yi. Don ko uban makeup na yi wallahi ban isa na tado amarya ba. Ai daɗi na da ke anti, ba kya da confidence." Allah dai ya sa wancan ɗan akuyan ya je. Wa Izuddin mana, wallahi sai na yi disgracing ɗinsa. A'a Fatima, ba na son tashin hankali wallahi. Abin da muka masa ma ya isa, ba na son tashin hankali. Kin san Ibrahim bai san mun mishi komai ba. To shikenan anti, Allah ya sa kar ya zo, dan in dai kan zai zo wallahi zuciyata za ta iya ingiza ne na yi something stupid. Bari ma na je na yi sallah.
Ɓangaren ango Ibrahim, tun da ya ji a gidansu za a yi kamu ya koma family house ɗinsa da zama. Ranar kamun ma ba abun da bai yi ba don ma Taslim ta je ta ƙi, wai ita kunya, shi yasa ya ƙyale ta suka yi waya. Bayan an gama kamu mutane sun fara dawowa, ganin har kar su zo su sa shi a gaba da tsokana yasa ya sulale ya koma gida. Wanka ya shiga, yana fitowa Izuddin na shigowa. Ango, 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 ka sha ƙamshi. Murmushi kaina ai angon ne. Na dai kusa zama, ban dai zama ba. Dan ɗazuma na hango wata tsaleliya a cikin ƙawayen Yusra. Idan ma dai ban samu na shawo kan Taslim ba, to da ita ma zan yi, dan ma har na gabatar da kaina a gurinta. Kuma ka san dama na ce ma na fi son sa'ar Yusra. Yanzu a ƙawayen Yusra har ka samu wata kenan? Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske na samu wata wacce ta yi mini kuma ina so. Kaga Izuddin, ba na son iskanci dan na san halinka, kar ka jawo min raini a gurin Yusra. Dan na san halinka ba ƙaramin aikinka ba ne ka je kai wa 'yar mutane akuya. A zo a ɗauka halin mu ɗaya da kai. Haba abokina, ai sa'o'in Yusra waɗanda za a aura ne. Ba na kacin phone ba. Ba na kacin phone ba. Amma wallahi Nabila da aure nake son ta, ba wai da iskanci ba. Har ma mu yi aure ma ba zan yi attempting ko da riƙe hannunta ba, ballantana har na yi mata wani abu. In dai kan na samu na shawo kan Taslim, to ni ma guda biyu zan aura. Domin yanzu na fara tunanin cewa ma ba ma guda ɗaya kaɗai zan ba ma iya zan ba ma ko na shawo kan Taslim zan haƙura ba, a'a wallahi sai na haɗa da Nabila. Kanka ake ji kuma menene? In ma za ka cire Taslim a lissafi ma ka cire, dan ma ta riga ta maka nisa. Ni ma da zan iya cire ta a lissafi wallahi da tuni na rufe chapter ta. Abun ne ya fi ƙarfi na, dan kai ma ka san ma a tsari na ban san ba na son irin auren mace da na sani a rayuwana. Amma wani ikon Allah, Allah ya jarabce ni da santa wanda a yanzu bana cikakken minti 10 ma bata faɗo min a raina ba. Don wallahi yanzu movement ɗin da muka yi spending da ita ke faɗo min. Ina tuna ya isa haka, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka bar ni haka. Ibrahim ya faɗa a tsawace, dan ji yayi ransa ya fara ɓaci, dan ya san ba ƙaramin aikin Izuddin ba ne ya hau bashi labarin da zai ƙona mishi zuciya, a ƙarshe ma ya kasa bacci. No, na bar zancen. Ka karɓo min ɗinkin, ka karɓo min ɗinkin kuwa? Eh, na karɓo. Okay. Na je na kuma magana da Katerias ɗazu. Ka san tun da dai event ɗin gobe har da iyaye, ka san ba ƙaramin yawa za a yi ba. Haka ne, shi yasa ma na kama Mina Event Center dan ko mutane za su kai 1000 zai ɗauke su. Ka kyauta, an gode. Bari na tashi na karɓo ni ma ɗinki na na ɗaurin aure. Dan na daɗe da karɓa wanda zan sa da yamma. Ok, sai mun yi waya. Suka yi musaba. Ya fice daga ɗakin. Ƙanin Ibrahim ne ya leƙo ɗakin da sallama ya amsa. Yaya, wai Hajiya ta ce ka zo ka kai Anti Yusra kemis, kanta ciwo yake. To gani nan zuwa. Ƙananan kaya ya saka ya fito ya yi ɓangaren Hajiya. Haka ya ratsa mutane suna tsokanar shi har ya isa ɗakin Hajiya. Ana ga ango, ga ango, ango ya sha ƙamshi, ango ya sha mai. Ko kuma ango dai zai sha mai, ango kan ai bai sha mai ba yanzu dai, sai dai a ce ango mai jiran gado. A harabar gado tsokanar shi ya isa. Yusra na kwance akan gado, gashinta a barbaje akan gado. Ta sa doguwar riga blue mara nauyi, ta dafe kai, idanuwanta a lumshe. Hajiya na zaune a gefenta tana linke kayan da ta cire. Sallama yayi ta amsa, ya karaso cikin ɗakin, idonsa na kan Yusra da ke kwance. Yauwa Kamal, kai mun Yusra kemis don Allah, a bata magunguna, kanta ke ciwo, ka san bata fiye son hayaniya ba. In dai kanta ke ciwo bari ma na karɓo mata maganin ciwon kan kawai. A'a, ku je tare, ta fi musu bayani, sai ta yi musu bayanin yadda take jin ciwon kan nata. Yusra, tashi ya kai ki kemis, kin ji? Ta riƙo hannuwanta ta miƙar da ita, ungo ribon ɗin ki karɓa. Karɓa ta yi kanta a sunkuye, ta yi fakin gashin kanta, ta saka hannuwa ta ɗauko hijabi ta saka, ta miƙe ta bi bayansa, ta baya suka bi saboda gudun tsokana. Waje suka fita don dama bai shigo da mota ba, saboda masu decoration ba su gama kwashe kujerunsu ba, babu wajen parking ɗin mota a ciki. Shiga motar suka yi, ya tayar suka hau kan titi, ya rinka driving a hankali a hankali yana kallon abarsa abun nan nashi. Ya rinka driving a hankali, ya juyo ya kalle ta, ya ga ta sunkuyar da kanta ƙasa. Yusra, Ɗagowa ta tana kallon sa, haka kawai ya ji gabansa ya faɗi. Ya ga ta yi masa wani irin kyau na musamman, ga wani ƙamshi da ke tashi a jikinta. Kin ci abinci kuwa? Gyaɗa masa kai ta yi. Ban yarda ba Yusra, wataƙila ma yunwa kike ji shi yasa kike ciwon kai. A'a yaya, ba yunwa nake ji ba, kaina ke ciwo. To yaushe rabonki da abinci? Tun da safe. Shine zaki ce min ba kya jin yunwa? Ke me yasa ba kya son cin abinci? Shi yasa fa ba kya ƙiba kamar ma a hure ki ki faɗi. Kai yaya, duk ƙiba na, duk ƙiban nan tawa ka ce wai kamar a hure ni in faɗi. Ta ce a shagwaɓe. A haka kike da ƙiba? Ba ruwana in Taslim ta rinka zama a ruwan cikinki tana zane ki in kika yi mata laifi saboda rama da kike da shi. Faɗan hakan da yayi ne yasa ta ji hawaye yana neman ya zubo mata. La, kuka zaki? Wasa nake miki fa, Little Angel. Ƙara nana ta sunan da ya kira ta da shi ta yi. Little Angel, heartbeat, kai da bambanci a tsakani na da Taslim. Ita bugun zuciyarsa, ni kuma ma Little, ta faɗa a zuciyarta. I'm sorry kin ji? Wallahi wasa nake miki. To, ma saurare, a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wanda na san za ku ji daɗi na abin da na aikata na ƙara minti 10 daga cikin karatuna. Ni Sadiq Namiji One, na yi alƙawari insha Allahu na dawo da karatuna minti 30. Idan ma da wani abun da zan ƙara a ciki, to minti 30 gabaki ɗaya na labari ne. Duk mintin da ya ƙaru, in har ba saɓani aka samu ba, na ɗan wani abu na ce na lokaci, sai na biya ku a cikin karatu insha Allahu ta'ala. Domin ku ji daɗi, mu samu ku rinƙa tsayawa kuna sauraro kuma kuna fahimta kuna jin daɗi. Madadin su taru su yi muku yawa, na ƙara canza muku salo. Fatan za ku yi farin ciki, za ku karɓi hakan hannu biyu. In kalli comment a comment section, in kalli liking a ɓangaren liking, haka nan in kalli sharing, ina jin daɗin hakan. Sai mu haɗu da ku a shiri na gaba. Har ila yau dai sunana Sadiq Namiji One.